Ina ba ta bayyance wannan shine yaren mai Alqur'ani, shine kuma yaren da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya magana da shi. Kaga wannan yana nuna Larabci mu a gurin mu musulmi yana da bambanci da yaren da ba shi ba. Kamar yanda abin da ya fito daga bakin manzon Allah yana da bambanci da me abin da bai fito daga bakinsa ba. Naji wani sakar yana cewa wai yana rantsewa cewa yau wallahi Salatul Fati tafi Salatul Ibrahim, kuma rantsewa yake yi. Kaga wannan sakarcin ya kai sakarci, saboda a wannan lafazin naka akwai raina manzon Allah a ciki. Salatul Ibrahim daga bakin wa ta fito? Wahayi ce ko ba wahayi bace? Wancan nakan fa daga bakin wani wanda kawai kake so ta fito, wani wanda kai ne kake son sa. Mu da yawa ba ruwanmu da shi, ba son shi muke yi ba. Annabi ko duk wanda baya son shi kafiri ne, dan wutar jahannama ne. To ya za a yi abin da ya fito daga bakin da bai taba ƙarya ba, shine bakin wa? Annabi Muhammad. Abin da ya fito kai, wato ka san wato in Allah ya batar da mutum fa ko kamar tunku tunku haka yake komawa, sai Allah ya dode mai basira. Mu a ra'ayin mu ahlus sunna masoya manzon Allah na gaskiya shine a in annabi ya ce a ɗin nan a billahi allazi la ilaha illa huwa tafi duk wani mutum a duniya da zai ce a. Idan manzon Allah zai zo ya taka wannan masallacin, ya wannan masallacin zai fi daraja akan kowane masallaci a Najeriya. Wannan biran da annabi zai yi a rubutu da shi yanzu yayi daraja ko bai ba? Yayi daraja. Duk kuma wani mutum da zai zo ya ɗau biro ya rubutu da shi ba zai kai wannan biran daraja a idan mu ba. Wannan ita ce haƙiƙanin san manzon Allah. Dan Allah ku zo ƴan uwa mu yi wani analysis ni da ku. Shin mutum mai kunya zai iya cewa abin da ya zo daga bakin wani ma ya fi wanda annabi ya zo da shi? Ka ce ma ya fin. Wannan ya dace da hankali? Ya dace da girmama annabi? Ya kamata mutane su shiga hankalinsu. Annabi fa ba gurin wasa ba ne. Ya kamata ma a hankalce in kai ba daƙiƙi ba ne. Abin da ya fito daga bakin manzon Allah da wahayi daga Allah, wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil in huwa illa wahayun. Ka zo da abin da baya da nassi daga bakin annabi, bai taba karanta shi ba, bai san shi ba, ka ce wai wallahi har ka ɗauki Salatul Ibrahim ɗin nan fa da aka ce wai wannan Ibrahim ɗin ake nufi ne Annabi Ibrahim fa. Salatin kuma da annabi da shi da zuriyar gidansa da iyalan gidansa da iyalan gidan Annabi Ibrahim gaba ɗaya sun shiga ciki. Ka ce wai wallahi wancan saboda kawai kana girmama wani ka ce ya fi na wanda annabi ya zo. Wallahi babu yanda za a yi ahalus sunna ya iya cewa ga wani abu na wani mutum ya fi na manzan, na wani mutum ya fi na manzan Allah. Wallahi ahalus sunna ba zai taɓa iya gaya ma wannan ba. Imamu Ahmad, Imamu Malik yana kasa taka ganin Madina da takalmi saboda annabi ya taka. Ba wani gari da yake wannan alkunya sai ina? Sai Madina, saboda annabi ya taka gurin. Ibn Umar ya tatabba'u athara Rasulillah, inda annabi ya taka yake bi, yana kirdado da shekaru babu sun kama shi, amma girdadon gurin yake yi, ya sa kafarsa nan, yana tsammanin nan ne ya taka, yana tsammanin nan ne ya taka, saboda gurin ya samu albarka da tabarruki, annabi ya taka. Yawun annabi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ya fi dukkanin shehunan da aka yi a duniya daraja. Yawun manzan Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya fi dukkanin malaman sunnar da suke duniya daraja. Yawunsa kawai, saboda daga jikinsa yake, albarkar da take ciki ba ta wasa ba ne ba. Ku gane wani abu, ana fa ɗaukan gashin manzan Allah a jika a ruwa a sha a warke. Dan Allah ka gwada shehunka ya ciro gashin hammatarsa ya jika maka sha. Ai abin a fili yake ko? Ka gane wai da salatin da ya fito daga bakin wannan da na wancan wanne ne yafi? Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, da zan samu gashi na hamatar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wallahi zan cinye.
In lashe, in tanɗe, in haɗe, in kora da ruwa, kuma na kishin ya fito daga cikina. Amma wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ko gashin hamatar mahaifina ba zan iya sha ba. In ya bani a leda ma sai dai in ɗaure in je in yar. Da yake kenan wannan yana nuna me? Da bambanci tsakanin annabi, bambancin sama ta dubu da mahaifina, ballantana shehinka. Yanzu da annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ku ga ba sahabbai suna shafa majinarsa, suna shafa mai gominsa, suna shafa ruwan alwalarsa. To ka gwada, ka je ka sha yawun bakin shehinka ka gani, ka ga daga ina za ka fara. Wallahi daga inda ka sha yawun shehinka sai asibitin Kuroda, da kyar a samu likitan da zai iya ceto numfashinka, saboda wallahi ka halaka. Amma na manzan Allah fa, tifta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah. Tifta maza? Hayyan wa maza? Wa mayyitan ya maza? Ya Rasulullah. Ka gane bambancin, ka gane bambancin, a fili yake malam. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, duk duniya Allah bai halicci mutum kamar manzan Allah ba. Man kamithlu Muhammad, waye daidai da manzan Allah? Babu wallahi. Nan ka zo wanda zai haka ruwa ya fito ta tsakankanin 'yan yatsunsa, to wa kake da shi kamar sa? Zai ɗau abinci bai kai cikin tafin hannun ba, ya tofa, a dafa abincin ya ƙi ƙarewa. Wa kake da shi kamar manzan Allah? Albarka ba ɗaya bace. Duk duniya Allah bai halitta mai albarkan manzan Allah ba. Duk duniya manzan Allah ya fi kowa albarka. Saboda shashanci ka zo ka ce wai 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 wallahi salatul fati ta fi salatul Ibrahim. Wallahi tallahi salatul fati babu nassi a kanta, bata inganta ba, bata halatta ba. In kayi kawai ra'ayinka ka je kayi, ba kuma za mu karanta ta ba. Salatin annabin zami, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim fil alamin innaka hamidul majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka hamidul majid. Wannan zami. Kuma in ma ka karanta salatul fati a cikin sallar, shi sa aqida a cikin tahiyarka, kuma sallarka bata karɓu ba. Kaji wani ya ce ko da zuwan wallahi ya gani. To kaji ya je ya karanta ma salatul fati, tab idan sai ka je ka canja sallarka wallahi, ka je ka canja sallarka wallahi, wallahi ka je ka canja sallarka wallahi. Eh, okay, ba shine liman din ba ko? To da sauƙi, in ba haka wance je ka canja sallah kawai. Allah ka shiryar da mu. Mu ci gaba da karatu. Allah ya shirye su, Allah ya nuna musu gaskiya, Allah ka ganar da su darajar manzon Allah. Wai kuma a haka ne wai za su ce wai in an ce makiyin annabi, wai dan izala sai ka ga ya waigo, wai shine makiyin annabi, shi yasa ya waigo. Dan dariƙa kuma kawai sai kama hanya yayi tafiyarsa saboda shi ba makiyin annabi ba ne ba. Ka ji rashin hankali dan Allah. Dan Allah, wannan wani irin misali ne wanda yake cike da zalunci. Wallahi duk inda kaga an ce makiyin annabi, in kaga dan izala ya waiga zuwa zai cakumi wannan makiyin annabin, ya jijjiga shi, ya jijjiga shi, ya damfara da ƙasa, ya karɓar wa annabi haƙƙinsa. Dan ɗariƙa ku tunda kun ce tafiya zai, sai ta tafiyarsa, dan bai damu da manzon Allah ba, ta tafiyarsa. Allah ya sauke. Kai jahili da ya ji daɗin kansa kawai sai jahilcinsa yana ganin yayi ilimi. Mu ci gaba. An fahimci wannan ko?